Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An samu wani matashi yayin da yake shiga makabarta yake bin allunan da ake kafewa a jikin kabari, yake ciccire su, yake zuwa yake siyarwa a 'yan gwangwan. An samu nasarar kama shi yayin da 'yan sanda suke tambayarsa nawa nawa yake sai da kilo 1. Buɗewar bakinsa ya ce yana sai da kilo 1 250. Mai sauraro, don Allah don Annabi muna roƙonka in shigowar ka farko cikin channel ɗin nan, kar ka manta da dangwala mana alamar subscribe da danna mana alamar ƙarar sanarwa don samun labaran mu zafafa akan kari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu sauraro, game da ku sani dai, an samu nasarar cafke wannan ɓarawon da yake shiga cikin makabarta yake ebe allunan da ake kafewa. Yayin da hukumar 'yan sanda take tambayar sa nawa nawa yake sai da kilo. Ya gaya mata yana sai da kilo ₦250, yayin da kuma shugaban 'yan sanda yake tambayar sa ƙarfe nawa yake shiga makabarta. Ya gaya mai ƙarfe 11 na dare, wataran ƙarfe 3 na dare yake shiga makabarta ya zazzare allunan ya lallankwasa su domin ya je ya siyar da su. Kamar da kusan dai masu sauraro, hukumar 'yan sanda ta faɗa da bakinta kan cewa wannan ɓarawo da ta kama ya faɗa da bakinsa ya ce shi yake aikata hawa, domin duk wata makabarta da aka gani suna shiga shi da abokanansa suna zare alluna, ba sa tsoron dare kuma ba sa tsoron su ga wani abu a cikin makabartar. Yayin da matashin yake cewa a yi haƙuri a yafe masa, ba zai sake shiga makabarta domin ya ɗauko wani abu ba. Hukumar 'yan sanda sun ce za su tura shi gaban kotu domin kotu ta yanke masa hukunci akan abubuwan da yake aikatawa yayin shiga makabarta a cire alluna. Yayin da hukumar 'yan sanda ta ƙara da cewa duk wanda ta kama yana ƙara yin aikata abin da wannan matashin yake aikatawa, shi ma za su kai shi gaban kuliya domin ta hukunta shi akan abubuwan da yake aikatawa. Masu sauraro, anan za mu dakata. Da dan Allah dan Annabi kar ka manta da dangwala mana alamar subscribe da danna mana alamar ƙarar sanarwa don samun zafafan labarai da zarar mun ɗora.